Gaskiya mata ba sa shiga ɗaki na, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
Wallahi sai na shiga ciki na ga ko wace ce a ciki. Ka matsa min. Matsa min!
Naja, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Ki koma gida.
Wallahi sai na shiga.
Wannan Naja'atu dama haka kike?
Salman, na ma wuce haka, dan baka ga komai game da kishi na ba. Ƙaramin abin da zan iya yi shine in ga mace a ɗakin nan, duk mu haɗa kanmu mu ƙone.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Kinga, ba kowa da take cikin ɗakin nan.
Wallahi kuma sai na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ba tafiya ne. Ai tun da kana shiga ɗakin na san akwai abin da kake ɓoye, akwai wacce kake ɓoye mu.
Wallahi yaya, na rantse maka da Allah, wallahi ba abin da kake tunani ba shi ba ne.
Ba abin da nake zato ba ne nake magana. Ina magana akan abin da na gani zahiri ne. Ke wace ce? Ke wace gida ne?
Sunana Naja'atu, ni ce matan da zai aura.
Yi shiru! Ke kin sai aure ki? Ku ne irin matan da kuke bin su mai ɗaki, kuna bin su ɗakuna ɗakuna, kuna zubar kan mutunci. In har ina raye ba zai aure ki ba.
Haba yaya. Ai bai kamata ba. Yanzu bin diddigi da zargi baya cikin addini. Ba addini ba ne bin diddigin mutum da zargi. Ya kamata ka tabbatar da abin da za ka faɗa kafin ka faɗe shi. Ka ce mata mai bin maza. Yanzu ka ga abin da ka faɗa. A musulunci sai an maka bulala 80 na zargi. Ke kuma na dawo gare ki. Ke kuma me kika fahimta da maganganun da nake gaya miki?
Da na yi haƙuri na bi abin da ka ce min, da ban haɗu da wannan cin mutuncin ba. Da na yi haƙuri da abin da ka ce min, da na kare mutuncina. Ina kare mutuncina tun shekara 20 da suka wuce. Gashi cikin minti 30 an zubar min da mutunci.
Gashi yanzu kin sa ni cikin zargi, babu abin da zan faɗa yanzu ya yarda da ni. Mu gode Allah ma da Allah ya sa ba a cikin ɗaki ya gan mu ba. Yanzu da a ɗaki ya gan mu, me kike tunani?
Salmanu, kana ji na?
A'a yaya, dakata. Kawai abin da nake so da ku yanzu ku shiga.
Oga.
Lafiya?
Oga, mun yi magana, oga, bai yi magana ba.
Shi ne zaka zo min a irin wannan yanayin? Ni a yi tunani zaka zo ka ce min ma ya mutu, to ko mutuwa ya zaka zo a wannan firgicin da kake yi? Yanzu ya suma ne ko ya aka yi?
A'a oga, yana raye.
To je ka kawai, ba komai.
Amma oga, a yanayinka kaman kana dan cikin damuwa, kaman ba wannan magana oga take damun ka ba.
To wanda akwai abin da yake damuna, za ka yi min maganin sa ne?
Eh to oga, ko dai ban yi maganin ta baki ɗaya ba, zan sa abin da zan yi maka akai oga.
To bari in gaya ma. Idan ka kuskura na gaya ma sirri na baka yi min maganin matsala ta ba, me kake so ma?
Oga, na yadda. Kai gunduwa gunduwa da ni, Ka mai da ni kaman kilishi oga. Idan ya so ka ji ka ba karnuka ba su cinye ni oga. Na yadda.
Ku duba cikin ɗakin nan, duk abin da kuke so ku gani sai ku shiga ku gani.
Ka yi haƙuri Salman, ni ce silan haɗa ka rigima da ɗan uwanka. Insha Allah ba zan ƙara zuwa gidan nan ba.
Na dawo gare ka yaya. Yanzu sai ka shiga ciki ka tabbatar da abin da kake zargi.
Ba wannan maganan bane da ni. Mama ce ta ce har yanzu baka kira ta ba. Dalilin dawowa na ke.
Ke kuma ya naga kina gumi?
Wannan wace irin tambaya ce?
To na yi shiru. Sai ki koma ki kwanta ki ci gaba da bacci. Ni zan fita.
A'a, ka fita ka je ina? Ai wallahi in kaga ka fita ɗakin nan ƙafa ta ƙafarka.
Nan kuma ɗaya ba zan iya jerawa da ke ba.
Me yasa kamar yadda ni kamar wata annoba?
Eh, kusan haka ne. Amma abin da yasa zan bambanta ki da annoba, ke kina numfashi.
Ai ni daɗin abun ba ni kaɗai na zo ba.
Amma zuwanki shi ya haifar da duk fitintunan da suka afku.
Na ji, zan fita.
Wato kana ji, tun da na mare ta, tun da na mari yarinyar nan na rasa gane kanta, kuma na rasa gane abin da yake damuna. Kai, ni da za ta zo a ce ko da yaushe ma ta rinka yi min mari biyu, to da ya fi min komai, kuma zan iya haƙura da duk akan hakan.
Ko kusa oga, kai namiji ne, ka fita komai. Da hankalinta da naka ba ɗaya bane oga, kuma ka fita isa. Bai kamata a ce a matsayinka na mai hankali ba, saboda ita mace ce, ka fita hankali da kaifin basira. Oga, soyayya da dabara ake yin ta oga, ba wai da ƙarfi ba. Ga mafitan oga zan gaya maka yanzu. An jima kaɗan Rabi za ta zo, ko da a ce ta zo, kar ka je. Kuma sannan na san ita da kanta za ta kawo kanta da kanta wajenka oga. Kawai ina tunanin hakan shine mafitan da za mu ɗauka.
Kai, wai kai ko ka san irin san da nake yi wa Rabi? Baka sani ba ko? To bari in gaya ma, in dai wannan ce mafitar taka, to ni ba zan ɗauke ta ba. Iya tsawon wannan kwanakin da ne ban tare da ita, baka san irin tashin hankalin da nake ciki ba.
Oga, hukunci da kama Rabi ya yi daidai. Daga Allah sai annabi. Daga bayan su kuma sai uwa da uba. Na hudunsu kuma ai mace ce. Ita kuma mace oga ai tana ƙarƙashin ka ne oga. Ƙarƙashin ka take oga.
Shege marke. Ashe ka iya wa'azi. Amma shege ne kai.
Sai oga, oga ai kai mai bi da maza ne. Kuma bai kamata a ce mace za ta bi da kai ba oga. Kai ke da sama, kai ke a saman kowa oga.
Kana ji, ni ban ƙi maganar ka ba. Ka gane ko? Ban ƙi maganar ka ba, amma ban ɗauke ta ba. Saboda haka mafita ɗaya ne kawai. Yanzu wani irin hukunci zan ɗauka a kanka saboda wahalar da ni da kai? Na tsaya ina ɓata bakina, ina tona wa kaina asirin da bai kamata ina tona wa yarona ba.
Tuba nake oga. Tunda dai ai ban yi laifi ba, tunda baka riga ka bi shawaran nawa ba oga.
Kana ji ko? Wannan shine dalilin da yasa nake so na hukunta mu ni da kai. Saboda me? Saboda hukuncin ya kamata ya zama ni da kai ne, saboda ɓata min lokacin da kai. Kana ji? Akwai baban soyayya da yake fira, yake fatawa akan abin da ya shafi soyayya. To wannan baban soyayyar shi kaɗai ne nake tunanin cewa za ka iya nemo min shi ya bani mafitar da nake nema.
Saboda haka duk inda za ka nemo min baban soyayya, ina so ka nemo min shi saboda ina buƙatar mafita kuma da gaggawa.
Eh to oga, ina sauraron shirinsa kowane sati, amma sai dai oga ban fa san inda zan gan shi ba gaskiya. Ban san inda zan gan shi ba oga.
Kai, dakata da Allah. Da Allah dakata, ina magana. Baba, so nake ka je ka kwamusho shi ka kawo min shi, ransa ya ɓaci ba. Ba na san ransa ya ɓaci. Kawai ina so ka ɗauko min shi ne cikin lalama da jin daɗi ka kawo min shi nan. Kai, idan ma ya ce ba zai zo ba, ka zo ka gayan. Ni zan tashi in kama hanya in je in same shi saboda in samu mafita. Domin duk duniya ba wadda nake ƙauna a raina.
Tuba nake oga. Da inda yake zan je in nemo shi oga.
Domin duk duniya ba wanda nake ƙauna a raina irin Rabi. Saboda haka a kiran baban soyayya.
Dakata bakin munafiki.
Eh?
Duk na ji abin da kake faɗa masa a waje. Daman ba abin da kake yi a cikin gidan nan da ya wuce gulma ta al'adar ku ta Yarbawa. Yarbawa ba abin da kuka iya banda munafunci da ƙananan maganganu. Me riba ku a ciki? Munafiki mai kashe aure. To aurenmu na soyayya ne har abada. Ka daina munafunci da gutsun tsini. Abin da kuke ƙulla na matarka na munafunci a cikin ɗaki. Da aka kiyaye ni.
Yanzu mijina za ki koma? Kin gama da naki kamar waina a kasko, yanzu nawa za ki koma? Wato soyayyar mu ma burge ke yake yi. Har ke da mijinki ina jin ku. Daga ce bari in je in ga mama na ba lafiya, kun ce na gudu. Auren mu sai mutuwa. Bana juya miji domin shi ya kawo ni. Ke kuma babu malamai kika sani ba? Zai kare kishiyar nan sai an yi miki daram dan dam.
Albishirinki, ai bin malamai ma arziki ne in gaya miki. Sai kana da kuɗi kuma sai ka isa ne kake juya miji. Ko bai ka bi malami ba, ba ka da boka ba ka da malami, in kana akwai soyayya za ka juya shi yadda kake so. In gaya miki, me za a yi da mijinki? Waye ya gaya miki zai auri Bayarabe? Fuska da an yayyaga. Ba abin da kuka yi a ɗaki sai dai gulma. Matan wance ta wuce, matan wance ya wuce. Ina ruwanku da matan wance? Me zan yi da mijinki? Ina ji zololo. Ki kalla namiji kin san mijina shine namiji. In gaya miki. Ki kalla miji ki san shine namiji. Namiji ƙarƙarfa yake so dirarre ba zololo ba. Eh, ki bi a hankali.
Kai, kin ban dariya. To kina jin daɗi ne kullum fuskanki kaman kuka kike yi? Eh? Ba kya ga in ya kalle ni sai san ya aure mace? Na ɗaya, gashi bai mutu ba. Kin dora dan kwali kamar ya mutu. Za a yi miki kishiya. Ki hakura mana, ba soyayya ba ne? In ta zo sai ku buga sai a san mace ƙwarai. Ai na san ta, kin ganta ta yi ki goma. Shi yasa fargaba zai kashe ki. Ki jira.
Shi yasa ashe da kwakiya da munafunci. Munafukai dama ce munafuncin Yarbawa ibada ne. To Allah ya kyauta, Allah ya sai kanku. Shi yasa kuka biya gidanta tun kafin ta shigo kuka dinga da munafunci da ke da mijinki. To ta shigo in gani, ni kuma ina nan zama daram. Ta shigo in ta isa ku shigo ku je ku bi bokayen ku na Yarbawa. In ku isa ku kawo ta nan, ina nan ina jiran ku.
Baki ji labari ba, yana dawowa zaki gan takarda. Ai ya gama zanawa domin ya ce ba zai iya zama da ke ba. Masifanki yayi yawa. Gashi dama shi abokin mijina ne ma kamun ya san zai aure ki. Kin gan jiki kamar wani inyamuri, amma ga cikin shanye shi duka. Yana sa riga rabin jiki a waje saboda talauci ya gama shi.
Ashe ko ku da kun shanye shi kenan da mayintan ku kenan. Shi yasa ashe ba banza ba. Yanzu kika fito kika gaya mu. To ina jira in ya dawo ga takarda. In kin isa.
Iya bakinki.
In ba iya ba ba. Ke!
Eh, bari in gaya miki.
Bari ki cin gaya.
Eh, kasu banta.
Sannan.
Eh, ah, Bisi. Ba sai ta.